Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ai na san haka kawai Maryam ba za ta ƙi zuwa duba Rahila da ɗanta ba. Sai da dalili. Ahmad ya yi maka magana kai shiru, ashe kana azabtar musu da ‘ya. Ba zan faɗa wa iyayenta abin da kai mata ba, don na san ba za su iya hukunta ka ba. Sai dai ka kiyayi ranar da za ta kwaɓe maka. Da iyayenka da iyayenta za ka nemi damar sulhu da ba za ka samu ba, domin duk wanda aka gina mishi zuciya da ƙuntatawa to tabbas ya fi kowa fusata. Sajida, je ki ɗauko kayanki da za ki yi amfani da shi gobe suna. Kallon shi na yi a hankali na girgiza kai na ce, Mami, ba ni da lafiya, ki ba ta haƙuri. Zan zo bayan suna. Wani irin kallo ta yi mishi mai cike da tsantsar ɓacin rai ta ce, Allah ya ƙara miki haƙuri. Tana faɗar haka ta fita. Miƙewa na yi na koma ɗakina na zauna ina kuka, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Shigowa ya yi ya buɗe wardrobe ɗina ya shiga ciro min kayan da zan saka. Duk sun min yawa, ina sawa za su nemi faɗuwa dalilin ramar da na yi ya sa shi ƙin kai ni. Kallo na yi bayan ya ciro wani doguwar riga ya miƙa min ya ce, idan muka je kowa ya tambaye ki me ya same ki, ki ce ba ki da lafiya ne. Idan na ji wata magana bayan haka za ki gamu da ɓacin raina. Shiru na yi ban ce komai ba, ya ajiye min kayan. Kallon shi ne cikin sanyin murya na ce, wallahi babu inda za ni. Kawai ka je, ba na son magana. Ai na faɗa wa mami ba zan zo ba. Kina hauka ne? Ina magana kina cewa ba za ki ba. Tashi, ya daka min tsawa. Ban ji komai ba na ce, na rantse da Allah wanda rayuwata da mutuwata take hannun shi ba zan je ba. Kawai ka rabu da ni. Idan kuma ka matsa na fita to ba zan dawo ba, na tafi kenan. Dan zan faɗa wa iyayena ba zan dawo gidanka ba. Cike da takaici ya finciko ni ya shiga zare min rigar jikina, ina ƙoƙarin ƙwatar kaina sai da ya raba ni da kayana ya zuba min ido. Zai kai hannun shi ƙirjina na yi baya tare da jan zanin gadon na kare jikina na ce, me za ka yi da sa'ar 'yar cikinka ko zub da ƙima? Fauce bedsheet ɗin ya yi ya shiga neman saka min kaya ina turjiya, ni dai ban ga amfanin saka min kayan ba. Dan da wayyo da dabara ya gama matse ni tas, to ya jima bai yi ba, yau kuma an fake da guzuma an harbi karsana. More watanni huɗun shi da bai yi ba. Yana gama shirya ni ya fita, abin da nake jira kenan. Na sa wa ƙofar falon key na bar shi a jikin ƙofar. Na zo na ciki ma haka, dama akan abincin rana ne ban yi na dare ba. Na ƙulle kaina. Da ya zo ya yi bugun duniyar nan na ƙi buɗewa, ƙarshe ya ce zai kira Umma. Fitowa falon na yi mata ka ce ka sa ni abu na ƙi. Ka ga idan ta zo da kanta za ta ga irin uƙubar da kuke gana min kai da iyalanka. Idan kuma mama ka kira ita ma sai ta zo ta ga halin da nake ciki. Jin haka ya sauke murya ya shiga rarrashi na har da kawo min misali da halayyar mata na gari daga kan Nana Asiya har zuwa kan Nana Fatima. Yanda nake masa kallon holoƙo ashe ya san abin da yake. Da ƙyar na fito muka tafi gidan Mami don a can Rahila take. Ko da muka fito ban kula matan shi ba da suke jefa min magana ba. Muna isa gurin motar shi sai ga Mufida da gudu. Zan buɗe gaba ta ga bangaje ni. Yayi kamar bai gani ba, na koma baya na zauna. Har muka isa ƙofar gidan su Aman wai yana jiran a buɗe mishi. Na yi wuf na fito na rufe mishi ƙofar shi. Na yi cikin gidan. Da sanyin jiki na shigo falon, Rahila na zaune ana mata lallen angon ƙarni ya kasa ya tsare. Da ɗan shi a hannu. Tun Mami na magana har ta zuba wa Aman ido. Dan babu ruwan shi da kunya. Ganin Rahila fes da ita ya sa ni jin ƙwalla ya cika min ido, a hankali ta buɗe min hannunta. Na faɗa ciki ina kuka sosai na ce, Hila, ki yi haƙuri, ba ni da waya, ba ni da hanyar da zan zo gurinki. In fact komi. Sai na kuma cusa kaina a cikin cinyarta ina kuka sosai. Shiru Aman ya yi yana nazarin abin da na ce. Shigowar Mai Nasara da Mufida ya sa su ɗago kai tare da amsa sallamar shi. Kallo na yi yadda nake kwance cinyar Rahila ga Aman ya zuba min ido. Ya sa shi ɗauke wuta.
Munafikin kishinsa ya motsa. Ɗaga ni Rahila ta yi bayan ta ja hijab ɗinta ta rufe jikinta. Gaisawa suka yi sannan ya amshi bebin yana hararana. Buɗe bakin Mufida ta ce, halin munafurcin da aka saba shi ne aka zo a nuna a duniya don neman suna. Shiru falon ya yi, ban yi mamaki jin haka ba, don tana tsakiyar manyan mata, dole ta faɗi haka. Kuma kalmar da Mufida ta wurge ni da shi kafin mu fito shi ne har ta riƙe ta yi amfani da shi. Kuma kalmar da Farida ta wurge ni da shi ne kafin mu fito shi ne har ta riƙe ta yi amfani da shi. Sai ga kunya ta kama shi kamar ya nutse ƙasa. Miƙewa Aman ya yi ya ce, Yunus, mu je, ina son mu yi magana. Dan ko da Mami ta dawo ta gaya mishi abin da ta gani ga kuma abin da 'yar shi ta yi min, miƙa min yaron ya yi tare da take min sahuna. Lumshe idanuna ne kawai. Bayan fitar uban mu ma muka dasa hirarmu wanda muka ƙi ɗago komi don yarinyar. Tsaki ta yi ta fara zagina. Kallo ɗaya Rahila ta yi mata cike da ɓacin rai ta ce, kul, idan za ki yi rashin kunyar ki, ki je gidanku. Idan kuma kika ƙi, zan miki shegen duka kuma na ga uban da ya isa ya rama miki. Ke ma Maryam kika ƙyale wannan 'yar abar take miki ɗiban albarka kina mata take miki ɗiban albarka kina matar ubanta. Allah ya kiyaye Daddy na ya yi using ɗin wannan karuwar. Mami da baƙinta da suke ɗakinta tare da Rahila da suke falon duk suka zaro ido waje. Murmushin yaƙe na yi sannan na miƙe tare da farin falon, kicin na nufa. Na sha ruwa na fito. Mami da ƙawayenta sai salati suke suna ƙarawa. Fitowa Mami ta yi ta kira mai wanke su ta ce, maza kira min Aman. Yunus, me ka ɗauki Maryam? Har yanzu ba ta ci darajar iyayenta ba ne da za ka zauna da ita? Yanzu a kan idanunka ‘yarka take faɗa mata magana babu faɗa balle tsawatarwa. Ka ga Aman, ni fa dama ba son Maryam nake ba. Na yi tunani da nazari sai na ga ashe kawai sha'awarta nake ji, kuma yanzu ina taking drugs, alhamdulillah. Ai duk matsayinsu ɗaya ne. Aure ne ya bambanta su da yaran da na haifa, amma ni Maryam ba ta cikin tsarina don mun yi magana na fahimtar juna da su Anisa kuma sun bani shawara. Kamata ya yi na bar ta ta yi ta musu aikace-aikace. Zuciyar Aman ce take bugawa kamar za ta fito waje. Zuciyar Aman ce take bugawa kamar za ta fito waje. Sai Shu'aibu mai wanki ya ce, yallaɓai ka zo maza, in ji Mami. Da sauri suka nufi cikin gidan. Ɗaukar ɗan yaron ne wanda yake rikici. Na sa Hajiya Rabi ta ɗaura min shi a bayana na goya shi ina jijjiga shi. Yau ga ni ɗauke da yaron Rahila sai ƙwalla ke sauka a idanuna. Ina ɗan tap ɗin shi har ya yi shiru. Ita kuwa Mufida sai wuli-wuli take da idanunta. Shigowa suka yi lokacin mai lalle ta gama. Mami ta miƙa mata kuɗinta. Lafiya Mami, ga mu. Nuna mishi Mufida ta yi ta ce, haka abokinka ya shahara gurin tarbiyya? Ku tambaye ta me ta faɗa wa Maryam. Kallon Yunus Aman ya cike da takaici ya ce, Mami ba zan ji maimaici ba, ni ina ganin me zai hana tunda ke ce kika musu jagora gidan su Maryam ki sa shi ya sake musu ‘ya. Ai babu dole, rayuwa tana da zaɓi, walau kyakkyawa ko mummuna. A kan me za ki riƙe musu ‘ya? A kan me za ka riƙe musu ‘ya kana cutar ta? Sai an yi magana ka fi kowa damuwa. Watannin baya har zubewa kai baka da lafiya saboda mun ce ka sake ta, mu nema wa ‘yan uwanmu. Yanzu kuma ka ce ta yi yarinya ƙarama, har shawara kai da matanka suka ce ka kai ta. Har shawara kai da matanka suka ce ka ba ta aikace-aikace. Ba tsaran aurenka ba ce? Ka ɗauki ‘yarka ka fita mana. Ka ɗauki ‘yarka ka fitar mana a gida. Maryam kuma insha Allahu gobe zan faɗa wa iyayenta komai, su san halin da take ciki. Ai dama Mami ke ce kika kai ta Zaria, fine. Ga shi nan ta dawo gida kuma abin da na fahimta babu iddarka a kanta, alhamdulillah. Sakinta ba zai gagara ba. Yana gama faɗa haka ya buɗe ƙofar ya nuna wa Yunus da ya fitar. Yana gama faɗa haka ya buɗe ƙofar ya nuna wa Yunus da ya fitar musu a gida. Kallo na Yunus ya yi wanda yake nufin zo mu tafi. Shiru ne na rasa makama, sunce goyon ki bi shi, in ji Mami. Jikina ne ya ɗauki rawa haka na kwance goyon ina kallon Rahila da take kuka ni ma nake shirin kuka. Amma Mami bar shi, ba damuwa, duk yana cikin rayuwar aure. Ina sauke yaron Mami ta ja ni zuwa ɗaki, shiru ta yi haka ma 'yan uwanta suka yi shiru. Wani bokiti ta ɗauko da wasu tarkace, wata 'yar uwarta ta miƙa min wani humra mai suna Shu'umar Humra na Hauwa'u Jidda Aliyu Usman wanda ake kawo mata daga Sudan ta miƙa min. Haka suka haɗa min kayan cas na fito, Nasiha ta yi min ta rako ni har jikin mota.
Aman ya riga shi fita, gidan Ahmad ya je suka shiga tattaunawa. Dariya Ahmad ya ce, ka rabu da shege, gobe za mu mishi final. Insha Allahu, zo ka raka ni. Ai kuwa tsiya suka tsula mishi tun a yau da ke gobe idan an yi raɗin suna akwai liyafa na maza. Ko da Mami ta zo inda yake ta ce, ka ji tsoron Allah. Tana faɗar haka jikin shi ya sanyi. Muna fita ya kama min masifa ko ina sai na faɗa wa kowa sirrin gidan shi ne. Shiru na yi ban ce komai ba tunda na ji abin da ya faɗa wa Aman. Na gane ba na tsarin Yunus ba ne, ƙaddara da rabon aure ya kawo ni gidan shi. Ko da muka isa gida na fita da kayana shi ma haka, don ba zan je sunan gobe ba. Duk da Monday ne sunan. Ɗakina na nufa na zauna ina mai ci gaba da zurfafa tunanina, me yasa Yunus ya raina min matsayina na mace? Haka na gama lulluɓina ban samu komi ba. Don haka na yi kwanciyata ban fita ba. Girkin dare kuwa take away ya yi musu, ina kwance ya turo Mufida da nawa, tana zuwa ta wurga min ta yi waje. Yanda ta jefa min haka ya shigo ya samu, kallo na ya yi a fusace. Abincin ne za ki wulaƙanta min da ke baki san darajar nima ba? Ni ban san abincin ba ne? Ni ban san abinci ba ne. Tana zuwa ta cilla min ta yi waje. Da ni da ita ai kamar yara ne, ka ga hankali da nutsuwa bai wadace mu ba. Amma ka yi haƙuri tunda kana da matsayin mijina kuma kaman ubana kake. Sauka na yi kan kujerar na ɗauki abincin na ajiye a kan center table. Tsaki ya yi ya fita daga ɗakin. Washegari sai ga shi sanye da farar shadda ya shigo ɗakina. Lokacin har na gama abin karyawa na zo na yi wanka. Na gama shafa humrar da ƙanwar Mami ta bani kenan ya shigo. Uwar ɗakin ya ɗauki ƙamshin humrar. Kallo na ya cikin riga da wando Pakistan. Blue black mai ratsin white flower sai stone. Fuska ta babu make up. Kwalli na saka kawai. Kallo na ya tare da cewa saboda ƙarfin ƙamshin humra ɗin. Ciki-ciki ya ce min, zan tafi liyafa. Kika ce ba kya zuwa sunan ko? Eh, na ce mishi. Yana sauka ya samu Farida za ta Abuja, maganar kayanta da aka kawo ta can. Sai Anisa da ta saƙalo jakar aikinta, yara ma sun fita. Hamshakiya Bilkisu tana ɗakinta. Kwanciya na yi dogon kujerar falona don na gama da komi na hutawa kawai zan yi. An raɗa sunan yaro da Mahmud Aman Mandara a masallacin unguwar, sai walimar da angon ƙarni ya shirya, wanda su uku suka yi shiga ɗaya. An ci an gyatse tsakanin Aman da Ahmad akwai mugun hali, dan dauriya suke kawai. Tun da aka gama walimar a kamfaninsu mutane suka watse, Mai Nasara ya zube a kujera. Jin shi yake a takure baki ɗaya. Kallon agogon ofis ɗin ya ga ƙarfe 10:57, kwanciya ya yi. Ya saka hular shi kan fuskar shi yana mai ɓoye halin da yake ciki. Su kuwa suka yi biris da shi har kusan 12. Da ya ga abin na iya shafar lafiyar shi sai ya miƙe cikin dauriya ya ce, "Guys, bari na je gida, kaina na ciwo." To Allah ya sawwaƙa, in ji Ahmad, don har lokacin fushi Aman yake da shi. Fita ya yi cikin rashin kuzari ya fita. Ina fama haɗa abincin rana na ji dirin motar shi har shigowar shi gida. Ɗakin Bilkisu ya nufa, nan ya zube a kan gadonta tare da zuba mata ido. Matsawa ya yi jikinta tana wani zabura ta ce, "Wai lafiyar ka Yunus? Ni fa ba zan iya da matsalar ka ba. Ka je ka yi haƙuri yanda ka saba please, I'm not in mood." Zaro ido ya cikin damuwa kafin ya karya wuya ya shiga roƙonta. Allah da Annabi, amma fir ta ƙi. Ga shi yanayin da yake ciki ƙara ta'azzara yake yi. Cikin masifa ya ce, "Zina kuke son na fara ko me? Ni da haƙƙina sai na zo ina roƙonki? Ke na zo gurinki, su kuma sauran ba sa ma gurin. Gurin wa zan je? Oho dai, ni kam ba na ma sallah, ka je inda ka san za ka samu amma ba dai nan ba." Takaici ne ya kusan sanya shi fasa ihu, haka ya sauko daga sama ko kallon gaban shi baya yi. Ina tsaye na ƙure MP3 wanda yake ɗauke da karatun Alƙur'ani. Ina bitar Suratul Nisa'i. Tsayawa yana kallo na cike da sabon tashin hankali. Maryam Sajida, a tsorace na juya da cewa na'am. Iska ya fesar tare da juyowa ya ce, ki same ni a ɗakina. Wayyo Allah ni Maryama, me kuma na yi mishi? Na faɗa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.